Cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa mugu dai ba shi da kama, jami'an rundunar 'yan sandan jihar Kwara sun kama wani matashi da ake zargi ya daddatsa budurwarsa tamkar kuɓewa. Garin banza dai a farau-farau ɗin banza yake ƙarewa. Rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta kama wasu matasa bisa zargin haikewa wata ƙaramar yarinya. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta ce farashin kayan masarufi na ci gaba da faɗuwa ƙasa wanwars. Alheri dai aka ce danƙo ne. Ƙasar Saudiyya ta sake bayar da tallafin dabino kamar yadda ta saba duk shekara. To Allah ya sa da rabon yin tozali da na bana. Waɗannan da ma wasu ƙari na nishaɗantattun labarai za ku ji su ta cikin shirin namu na Makwantar Rikici na wannan rana. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa tare da ku, sannunmu da sake jimirin saduwa ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici, wanda Hassana Sulaiman Matazu take gabatarwa. Sai ku kalmashe ƙafafuwanku tare da buɗe masarrafar sautukanku domin jin ƙunshin labaran da muka ƙunso muku. To a yau dai za mu buɗe muku kundin shirin namu ne da hukumar ƙididdiga. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa a Najeriya ta ce alƙaluman hauhawar farashi sun koma 24.48% a watan Janairun da ya gabata. Wannan ne karon farko da hukumar ta NBS ta fitar da rahoton bisa sabon tsarin tattara alƙaluma da ta fara amfani da shi, abin da ke nufi da wuya a iya gane haƙiƙanin raguwa ko hauhawa a yanzu. Alƙaluman sun nuna cewa hauhawar farashin kayan abinci ta kai 26.8 idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. Kafofin yaɗa labarai na Najeriya sun rawaito shugaban hukumar Prince Adeyemi Adeniran a yau Talata na cewa sun sauya tsarin ne saboda daidaita shi da irin na sauran ƙasashen duniya. Ya ce karo na ƙarshe da Najeriya ta sauya tsarin ƙididdiga shine a shekarar 2009, idan aka ƙididdige farashin kayan da aka fi amfani da su a wannan tsakani. Hakan na nufin yanzu za a dinga kwatanta farashin kayayyakin da aka ƙididdige daga shekarar 2024 maimakon shekarar 2009 da aka dinga amfani da shi a baya. A cewarsa, sabon tsarin ba matso da alƙaluman kusa da halin da ake ciki kawai hukumar ta yi ba, ta kuma ƙaddamar da sabuwar hanyar tattara bayanai don inganta yadda take adana su da kuma sahihancinsu. Rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta kama wasu mutane biyu, Bawa Sa'idu mai shekaru 22 da Weti Sale mai shekaru 25 a ƙauyen Jalingo da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa a jihar, bisa zargin yi wa wata yarinya 'yar shekara 12 fyaɗe tare da ji mata rauni. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar SP Dungus Abdulkarim ya ce jami'an shalkwatar 'yan sanda na reshen Tarmuwa sun kama waɗanda ake zargi ne a ranar 15 ga watan da muke ciki na Fabrairu da misalin ƙarfe 3:30 na rana. Abdulkarim ya ƙara da cewa yarinyar da aka yi wa fyaɗen na samun kulawar gaggawa, yayin da aka miƙa waɗanda ake zargi zuwa sashen binciken manyan laifuka na jihar da ke Damaturu domin gudanar da bincike mai zurfi. To Allah ya kyauta. A can jihar Kwara kuma jami'an rundunar 'yan sandan jihar ne suka kama Abdulrahman Bello, wanda ake zargi da kisan Hafso Lawan, ɗalibar da ke shirin kammala karatu a kwalejin horas da malaman makaranta da ke Ilorin. Jaridar Leadership ta rawaito cewa an gano gawar Hafso da aka sassara a wani gida da ke Ilorin bayan an neme ta ba a ganta ba tun ranar Talatan makon da ya gabata. Mai magana da yawun 'yan sanda Tom Ajere Adeyi ya tabbatar da cewa Abdulrahman Bello mai shekaru 25 a wani bayani da ya fitar a ƙarshen makon. 'Yan sandan sun bayyana cewa an fara neman Hafso ne bayan mahaifinta Ibrahim A. Lawal ya kai rahoto cewa ta fita halartar bikin suna a ranar 10 ga wata, amma bata dawo gida ba, inda a gefe guda ƙoƙarin kiran wayar ta ya ci tura. Bayan bincike ta hanyar fasaha, an gano inda wayar take, wanda hakan ne ya kai ga kama Abdulrahman Bello.
Lokacin da aka kama shi, ya amince da laifin kisan Hafso da nufin yin sihirin kuɗi da wasu sassan jikinta. A binciken da aka yi a gidansa, an samu wayoyi biyu da takalman mamaciyar, sai hannayen da aka sare daga jikin gawarta da kuma roba mai ɗauke da jininta. Sauran kayan da aka samu sun haɗar da adda, wuƙa, gatari da akwatin sihiri da buhun tsafi da teburin da aka yi amfani da shi wajen aikata kisan. An tura Abdulrahman zuwa sashin binciken manyan laifuka na shalkwatar 'yan sanda a Ilorin domin zurfafa bincike da gurfanar da shi a gaban kotu. To Allah ya kyauta, shi dama son zuciya ɓacin zuciya ne. To a nan kuma Saudiya ta baiwa gwamnatin Najeriya kyautan tan 100 na dabino a matsayin tallafin da ta saba bayarwa duk shekara. Wata sanarwa da ofishin jakadancin ƙasar a Najeriya ya fitar ranar Litinin ɗin makon da muke ciki, ta ce tallafin kyauta ce daga Sarki Salman na Saudiya. Sanarwar ta ƙara da cewa jakadan Saudiya a Najeriya Faisal Algamidi shi ne ya jagoranci miƙa kyautar, wadda aka bayar ta hannun ƙungiyar King Salman Humanitarian Aid and Relief Center KS Relief domin taimakawa talakawa. Algamdi ya yi bayani cewa wannan shekarar an ba wa Abuja tan 50, Kano ma tan 50, wato daidai wa daida. To Allah ya sa a mora. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana. A madadin 'yan uwa da suka kakkama domin ganin shirin ya iso gare ku bisa jagorancin shugaban tashar Mukutar Abdullahi Birnin Kudu. Ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Suleiman Matazu, nake cewa sai mun sake kasancewa tare da ku.